Muharram shekara na 1446 bayan hijira, wanda ya daidai da 19 ga watan bakwai shekara na 2024 miladiya. Mu a yau za ta yi magana ne akan munafinci da illolinsa da hatsarinsa. Hakika munafinci ciwo ne mai girma, ciwo ne mai hatsarin gaske kuma mai wuyan magani. Ciwo ne wanda da yawa daga cikin mutane suna ɗauke da shi, amma ba tare da sun sani ba. Da yawa daga cikin mutane da za a buɗe musu haƙiƙanin munafinci da ƙofofinsa da kashe-kashensa, to lallai su da kansu za su fahimci cewa sai dai kawai Allah ya kawo mafita, kuma Allah ya yafi. Ya ma'abota alkhairi, na daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani shine wannan al'umma ta musulunci, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga cikin manyan ciwo da yake damunta a da da yanzu, daga cikin manyan ƙalubale da addini ya fuskanta, daga cikin manyan hatsarurruka da ƙulle-ƙulle da wannan addinin ya yi fama da su, to da kwai munafunci da kuma munafukai. Sun wahalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kawo cikas da tangarda a wurare da dama. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tseratar da mu daga munafinci, ka tseratar da mu daga hali da ɗabi'u na munafikai. Munafinci ya kasu gida biyu ya ma'abuta alkhairi. Da kwai munafinci wanda yake mai fitarwa daga musulunci, wanda ake ce masa munafinci babba, wanda yake munafinci ne a ɓoye yake a cikin zuciya, mutum yake ƙudurta shi, ya ɓoye shi, ya rinka yawo da shi, amma a bakinsa yana bayyana musulunci kuma yana kiran kansa musulmi. Wannan nau'in na munafinci yana da kashe-kashe. Daga cikin kashe-kashensa da kwai ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin kashe-kashen munafinci wanda yake fitarwa daga musulunci, wanda yake munafinci ne babba, wanda mai yinsa yana can ƙasa ƙasa a wuta, da kwai ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda a wannan lokaci an samu da yawa daga cikin masu da'awan musulunci, amma suna ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a zo musu da hadithi, hadithi wanda yake ingantacce, wanda yake ya kuɓuta ya sha daga duk wasu illoli, wanda ba shi da wani tangarɗa ta ko'ina, amma sai kaga mutum ya tura wannan hadithin, ya yi riƙo da sarransa, ya bi hawansa. Daga ciki da kwai ƙin wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko kuma mu ce ƙin shari'ar musulunci baki ɗaya. Yau zakatar da da yawa daga cikin wasu masu da'awan musulunci, amma zaka ga suna ƙin shari'a ko kuma suna ƙin wasu tsare-tsare ko dokoki da ke cikin shari'a. Akwai mutane da yawa da suna ganin wannan shari'an ta musulunci ba ta dace da wannan lokacin da muke ciki ba, ko kuma wannan shari'an ta musulunci tana buƙatan gyara da kwaskwarima, ko kuma da ko wasu dokoki a musulunci waɗanda lallai in ana so a tafi tare da zamani sai an soke su, sai an kashe su. Kuma da yawa daga cikin irin waɗannan, in ka bibiya za ka tar da ba yardan wasu ke nema ba, ba wasu ke nema su burge ba, sai Turawan yamma. Suna ganin abin da ya fi dacewa da al'umma a wannan lokacin shine a sakawa mutane linzami, mutane su yi abin da su ga dama, rayuwa ta zinace-zinace ta yawaita, rayuwa ta ɓanna, rayuwa ta yaɗuwan fasadi da aikata luwatsi da maɗigo da sauran irin waɗannan ta'addancin da ƙazantan da ɓannan, shine abubuwan da yake musu daɗi a rai, kuma shi suke so a rinka aikatawa. Suna ganin idan har ba hakan aka yi ba, to ba za su samu shiga ba, ƙasa ba za ta samu ci gaba ba a irin mahangan da su suke ganin ita ce ci gaba, wanda hakan shine ƙololuwan faɗuwa, ƙololuwan rugujewa da karyewa warwas. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Da haka ƙin shari'a, ƙi na gaba ɗaya, ko ƙin wasu tsare-tsare da dokoki na shari'a, shi ma wannan kashi ne daga cikin kashe-kashe na munafinci wanda yake fitarwa daga musulunci. Mutum ya rinka ƙin wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko da ya aikata wannan abin, ko da mutum ya aikata wannan abin, wannan tambarin na munafinci ya nan tare da shi. Yau da kai masu ƙin sallah, suna ganin cikin sallah akwai kunci, akwai matsatsi, akwai nauyi, akwai takura. Akwai masu ƙin azumi, da akwai mata masu ƙin shiga na musulunci, masu ƙin hijabi, masu ganin cewa wayewa da kuma tafiya tare da zamani shine mace ta bayyana tsiraici, mace ta fito ita ma ta zamo ta ba da gudunmawa mai tsoka mai ƙarfi wurin ruguza wannan addini da kuma wurin yin faɗa da shi.
Har yanzu daga cikin kashe-kashe na wannan munafincin akwai izgilanci da yin wasa da raina addini, wanda shi ma a wannan lokacin za mu ga ya yawaita, ya yaɗu, ya shiga kusan ko'ina. Tsararre kawai shine wanda Allah ya tsare shi. Ya Allah, ka sanya mu cikin tsararru. Izgilanci da addini, yau za ga addini ya zamo abin wasa, addini ya zamo abin izgilanci. Za ka buɗe waya, za ga da ka hau kafafe, da wahala ka yi tafiya ɗaya, biyu, uku, hudu, face sai kaga ana wasa da addini, ana izgilanci da addini. Kuma za ga masu shajja irin wannan ta'addancin, masu kallon irin wannan abin suna da yawa, masu ganin al'umma suna cikin raɗaɗi da zafi, dole sai a rinka kawo musu ababe na barkwanci, ababe na ban dariya, wanda kuma sai kaga da yawa daga cikin irin wannan ya kunshi wasa da addini da kuma yin izgilanci da shi. Daga cikin kashe-kashen nau'i na wannan munafincin da kuma yin farin ciki da faɗuwan addini da rugujewan musulunci. Yau da yawa daga cikin shugabanni da suke da'awan musulunci zaka ga sun fada cikin wannan tarkon, sun haɗa kai da makiya musulunci wurin yaƙan musulmai, sun haɗa kai da makiya musulunci saboda maslaha ta siyasa ko wani abu na duniya da ya haɗa su, sun haɗa kai gurin yaƙan ‘'yan uwansu musulmai. Suna farin ciki da rushewansu, suna nan suna jira kawai waɗannan ‘'yan uwan nasu su faɗi, jira kawai suke, suna taimakawa da duk irin dama da suke da shi wurin kulle iyakokinsu da toshe bodojinsu da hana taimako shiga cikin ƙasashe da yankuna na ‘'yan uwansu musulmai. Kamar yanzu yadda yake faruwa tsakanin ‘'yan uwanmu mutanen Falastin da Yahudawa, daular Yahudawa, ‘'yan ta'adda azzalumai. Daga cikin siffofi na munafikai da kwai samun kunci da damuwa a duk lokacin da aka ce addinin musulunci ya samu nasara ko ya samu ɗaukaka ko Allah ya masa wani buɗi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka. Ya Allah, ka cire munafinci daga zukatan. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan gaskiya har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Ya Allah, ka buɗe mana ƙofofin rahamanka, ka ji kan iyayenmu, ka gafarta musu. Kashi na biyu na munafinci shine munafinci wanda yake annifaqul amali, kuma wannan munafincin shine ake ce masa munafinci ƙarami, wanda baya fitarwa daga musulunci, amma tare da hakan shi ma fa babba ne, yana da hatsarin gaske, yana da illa, kuma ƙofa ce da take kaiwa, take isarwa zuwa ga munafinci babba. Ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alamomi na munafiki guda uku ne. Alamomi na munafiki guda uku ne. Wannan munafincin shine munafinci wanda baya fitarwa daga musulunci. Alama na farko shine idan ya tashi yin magana yayi ƙarya. Ya kamata mu duba maganganunmu, mu duba zantuttukan. Duk sanda mutum da gangan Zai tashi yin magana ya yi ƙarya, to ya sani yana da alama daga cikin alamomi na munafunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan alamomin duk wanda yake da ɗaya daga cikinsu to yana da alama daga cikin alamomi na munafunci. Duk wanda ya haɗa duka kuma to ya zamo tsantsan munafiki, ya zamo cikakken munafiki. Na farko, idan mutum ya tashi magana ya ƙarya. Mu kalli harasan ko mu hararo girman abu. So da yawa zaga yanzu an mai da ƙarya ba komai ba. Dan mutum ya yi ƙarya ba ya ɗauka ya yi wani abu. Ba masu addinin ba, ba marasa addinin ba. Ƙarya ta waya, mutum baya guri ya ce yana wuri. Mutum bai yi kaza ba ya ce ya yi kaza. Ƙarya da kuma abin mutum ‘yan ƙanana ƙanana, mutum ɗan yi ƙarya. Ƙarya wurin kasuwanci, ƙarya wurin kaza. To alama ne na munafinci. Daga cikin alaman munafiki, idan ya tashi ba da labari, ya tashi yin magana sai ya ƙarya a ciki. Na biyu daga cikin alamomi na munafiki da kwai saba alƙawari. Saba alƙawari. Idan yayi alƙawari sai ya saba wannan alƙawarin. ‘Yan uwa, mu duba alƙawuranmu, yaya muke tsakaninmu da alƙawari? Shin muna cika alƙawari tsakaninka da ɗan uwanka, tsakaninka da abokinka, tsakaninka da ɗalibanka, tsakaninka da kwastomanka a kasuwa, tsakaninka da iyalanka, tsakaninka da ‘ya'yanka? Za mu ga lalle wannan gaba ce wacce da yawa an faɗa cikinta. Tsararre kawai shine wanda Allah ya tsare. Ya Allah, ka sanya mu cikin tsararru. Ya Allah, muna roƙonka harshe wanda yake mai gaskiya. Ya Allah, muna roƙonka gaskiya wurin zance. Ya Allah, muna roƙonka gaskiya gurin magana. Ya Allah, ka zaɓe mu, ka sanya mu cikin masu cika alƙawari a duk lokacin da muka ɗau alƙawari. Wannan mas'ala na cika alƙawari abu ne mai faɗin gaske. Da akwai alƙawari tsakanin bayi, tsakaninsu da junansu, da akwai alƙawari tsakaninsu da mahaliccinsu. Da haka mas'ala ne mai faɗin gaske, mai girma. Daga cikin har yanzu alamomin munafiki da kwai cin amana. Cin amana, idan aka amincewa mutum, aka ɗau amana aka bashi, yayi ha'inci, yayi ha'inci, ya kasa tsayuwa da wannan amanan, irin tsayuwa da wannan amanan ta cancanta a tsayu a bata kulawa da shi. Cin amana yana daga cikin sifofi na munafikai. Har yanzu daga ciki akwai alfujuru fil khusuma, yin fajirci a cikin khusuma. Mutum yayi fajirci a cikin khusuma, wanda ya hada wuce iyaka da zakewa wurin zagi da rin ramuwa da sama da daidai abin da aka yi maka. Idan mutum ya zage ka zagi ɗaya, abin da ya fi kai haƙuri. In kuma ba za ka yi haƙuri ba, to karama daidai wannan zagin da ya maka. Daga sanda ya ma zagi ɗaya kai masa uku, ka haɗa da mahaifinsa da kakansa da danginsa, ka yi fajirci gurin husuma, wanda shi ma alama ne daga cikin alamomi na munafikai. Daga cikin fajirci wurin husuma shine ƙin jin ya haƙuri, ƙin jin bari. Al'umma su taru a kanka suna ce ma, dan Allah, muna gama ka da Allah, muna gama ka da mahaliccinka, kai haƙuri, ka janye wannan abun domin Allah, amma ka zaƙe. Ana haɗa ka da Allah kaman a lokacin ana ƙara ingiza ka, Kamar ana zuba ma wuta fetur. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kare mu daga nau'ika na munafinci da kashe-kashensu, ka zaɓe mu cikin bayinka na ƙwarai. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyil karim sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. أما بعد، عباد الله، قال في تاج العروس نقلا عن الصاغاني عن ابن الأنباري في الاعتلال لتسمية المنافق منافقا ثلاثة أقوال. أحدها أنه سمي به لأنه يستر كفره ويغيبه، فشبه بالذي دخل النفق بمعنى السرب يستتر فيه. ثانيا أنه نافق كاليربوع، أنه نافق كاليربوع لأنه يخرج من الإيمان من غير الوجه الذي دخل فيه، لأنه يخرج من الإيمان من غير الوجه الذي دخل فيه. ثالثا أنه سمي به لأنه يظهر خلاف ما يضمر، تشبيها باليربوع، فكذلك المنافق ظاهره إيمان وباطنه كفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون، ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وقال الله جل في علا: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي لولاه ما جرى قلم ولا تكلم لسان. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. أما بعد، عباد الله، يقول الله جل في علاه: ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا منهم. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. وقال أيضا: وإذا خاصم فجر، وإذا عاهد غدر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في دولتنا، اللهم آمنا في دولتنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في إدلب وفي سوريا وفي كل مكان يا قوي يا عزيز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.